Sai addu'a wa inda ighmadil mayyiti, addu'ar da ake yi yayin rufe idan mamaci. Addu'ar da ake yayin rufe idan mai mamaci. Idan mutum ya mutu, ya tabbata a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal basara yatba'u ar-ruh. Ma'ana yayin da mutum ya mutu, to sai idan ya rinka bin ran shi yana tafiya, ya zare idan yana kallo, to har an cire ran a jikin zaga idan a buɗe. Wasu zaka ga sun mutu idan su gwara-gwara a buɗe. To kuma gaskiya ba daɗi ka ga gawa tana kallon ka kuna haɗa ido, ai bai ba, ba a iya haɗa ido da ita, saboda yadda ka saba ganin idan na haka za gan shi. To shine ake so da mutum ya mutu a maza a rufe mai ido, shine igmad. Sai a sa hannu haka ana jan fatar idan, ana rufewa, ana rufewa, ana rufewa. In ya daɗe a iya sa ruwa a hannu, hannun ya ɗan jika, sai ana ja, ana ja, ana ja har idan ya rufe. To ga addu'ar da ake yi, wataƙila wani zai mutu a hannunka, ko iyali, ko uwa, ko uba, ko ƙani, ko ɗan uwa, ko ɗa. Mutuwa ta samu mutum idansa abu daga abin da ya kamata kai. Allahumma gfir li fulanin, ya ce bismihi. Li fulan ɗin nan wani ake nufi, shine fulan. Allah ka yafe wa wani. To a nan sunan wannan ɗin zaka saka, ce Allah ka yafe wa wani, sai ka faɗi sunan shi. In namiji ne ka faɗa, amma mace ne ka faɗa. Warfa darajatahu fil mahdiyina wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirina waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Allahumma ighfir li fulanin, ya Allah ka yafe wa wani. Kana murji idan, kana jan idan, kana rufewa, kana faɗin wannan addu'a. Warfa darajatahu fil mahdiyina, Allah ka ɗaukaka darajarsa a cikin bayinka shiryayyu wanda ka shiryar da su. Warfa darajatahu fil mahdiyina wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirina, Allah ka tsaya masa a bayansa, ka maye masa bayansa, shine wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirin, ya zama bayansa bai wulaƙanta ba. Yanda yake ɗaukan nauyin 'ya'yansa wajen makaranta da ci da ciyarwa da shayarwa da hidindimin asibiti da sauransu, Allah ka tsaya masa a bayansa, a samu wanda zai ci gaba da wannan. Kada ka sa bayansa ta kwayi, kada bayansa ta tozarta, iyalinsa su wulaƙanta, 'ya'yansa su tozarta, su shiga wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al-ghabirin ana nufin waɗanda suka saura, ma'ana ka tsaya masa akan ‘yan uwansa ko danginsa suka saura. Wa khulufu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Ka gafarta mana ya Allah da mu da shi gaba ɗaya, wannan bawan Allah ka yafe mana da mu da shi. Wafsah lahu fi qabrihi, ka faɗaɗa masa kabarinsa. Wa nawwir lahu fihi, kuma ka haskaka masa kabarinsa, kakka bashi a cikin duhu, dan kabari yana da duhu. Kar ka kuntata mai kabari, dan ku kabari yana da kunci, a matsayi yake ko ba haka ba ne? Yawwa, a matsayi yake. Ya Allah shi din ka yalwata masa. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya shiga kan wannan mutumin Abu Salama, Abdullahi ibn Abdul Asad, mijin Ummu Salama, ya shiga sai ya tarar da shi ya mutu, kuma ga idan nasa a kafe. Su iyalan gidan ma ba su ma san ya mutu ba, tun daga idansa a buɗe, rangadau idan shi, ashe ya cika, rayuwa ta tafi. Annabi yana zuwa sai kama rurrufe idan kawai, yana yin wannan addu'a din, ya ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Ai rai in aka karɓe shi, ai ido yana bin sa ne. Yayin da aka karɓi rai, to ido ma yana bin sa, yana bin sa, shi ma an karɓe shi, ko kuma yana bin sa, idan yana kallon rai yana tafiya ba yadda zai. Annabi yana faɗan wannan sai iyalan gidan Abu Salama suka fashe da kuka, saboda abu ya ba su mamaki, yanzu ya mutu, kamar yanzu a ce yanzu Alhaji ya rasu, sai kuka sai ihu. Sai manzo Allah ce la tad'u ala anfusikum illa bi khair. Kai kada ku yadda ku yi wa kanku addu'a in ba da alheri ba. Wannan kuka, wannan ihu sharri ne, kuma dukkan abin da za ku yi ya jawo masifa da bala'i wa dan uwanku, ai ya shafe ku. Fa innal mala'ika yu'minuna ala ma taqulun, mala'iku suna faɗin amin akan duk abin da kuke faɗa. Wayyo Allah, Mun shiga uku, sai mala'iku su ce amin, kun shiga uku din. Subhanallah. Wayyo Allah, mun lalace, Alhaji ya mutu, sai mala'iku su ce amin, kun lalace din. Wayyo Allah, mun yi asara, mun yi rashi, su ce amin, asara kun yi ta din. To ku rinka faɗan alheri idan an yi mutuwa. Abinda za ku yawaita faɗa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa. Ko kukan ake yi, a rinka Allah yafewa ne, Allah yafewa ne. Kawai manzon Allah sai ya canja musu abin, ya kama Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah ka yafe wa Abu Salama, wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirin, واغفر لنا وله يا رب العالمين, وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم اغفر لأبي سلمة، اللهم اغفر لأبي سلمة. Allah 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 kai afuwa wa Abu Salama. To wannan shine abin da ake so mu ta faɗa wa mamatanmu yayin da Allah maɗaukin sarki ya ɗauki ransu. Muna neman Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wannan yana nuna mana wato gajiyawar ɗan adam malam da kuma rauninsa. Kaga mutum yana tafiya, yana magana, yana motsi, yana komai, amma wallahi sai ka zo gan shi ya mutu, ya zama gawa. Wani ma sai ya gama zage-zage ma, eh, ya gama zage-zage, ya duk abin da zai na rashin kirki, sai ya zo a ce gashi nan ya mutu. Bai zai iya wa kansa wanka ba, bai zai iya cire wa kansa riga ba, bai zai iya kai kansa kabari ba gidan asali, sannan kuma bai zai iya yi wa kansa rahama ko jin ƙai ba. Yana nan sai yanda Allah yi da shi. Shine wannan al'ajazul bashari kenan. Ka ji cewa wannan abin da kai ake, kai ɗin nan ka ji da kai ake, kai na to kaga sai ka tausaya wa kanka, ka tausaya wa kanka, ka yi abin da za ka samu tsira da sauƙi tun da ka mutu. To wallahi akwai azaba kuma akwai ni'ima. In dai ka bari ka mutu, in dai ka yadda ka mutu baka hana kanka mutuwa ba, to ko baka isa ka hana Allah yi maka azaba ko ima rahama ba. Idan ko kana shakkan wannan abin da zai faru bayan ka mutu, to da Allah kai ƙoƙari ka hana kanka mutuwa. Mota za a zo a yi hadari a faɗi, sai ga wani ba abin da ko karcewa bai ba amma ya mutu, a kasa gane me ya same shi, kurin ajalin ya zo. Kana zaune ka mutu, kana tafiya ka mutu, ba abin da misalai ba abin da ba su bayyana ba gare mu. Lam yabqa lana illa an natta'iza. Abin da ya saura gare mu shine mu ɗauki wa'azi da izina kurum. To kaga wannan addu'ar malam kowa yana da kyau ya iya ta, saboda kowa zai iya yiwa wani ya mutu a hannun ka, zai iya yiwa dan uwanka ya mutu, ka shiga gidan ka tarar wataƙila kai aka fara zuwa hai kira, ko ka je ma mutanen gidan wataƙila suna fama da jahilci ma ba su ma san me ake yi ba, kai kuma ka je ka tarar da mamacinka ga irin yadda yake, so sai kai masa wannan addu'a din. Zai iya yiwa kai ma din in ka mutun haka za ka yi, ka mutun idan naka ya kafe a buɗe, to in kana yi wa wasu kai ma sai ya zo ai maka. Afan Allah.